Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba a guje wa kaddara, feji na 8. Bayan sun zauna, Alhaji Bashir ya ce, "Sai dai ki yi hankuri daughter, angon naki ya yi tafiya, amma insha Allahu zuwa yamma zai dawo, ko dai bari ki ga." Ya kai ƙarshe yana fito da waya a cikin aljihunsa. Kai tsaye Jan ya danna wa kira, sai a kira na biyu sannan ya ɗauka yana sallama. Saka wayar a handsfree Alhaji Bashir ya yi, sannan ya amsa mashi sallamar, sannan ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi, har daga nan ina jiyo ƙamshinsa." "Oh Daddy, ko su MJ da Saddam ba su mai irin wannan wasan ba. Ka bari please," ya faɗa yana mararece murya. Dariya Alhaji Bashir ya yi, kana ya ce, "Shikenan, ga amaryarka nan ta fazo, bari na baka ita ku yi magana." Yana gama faɗin haka ya sauke handsfree ɗin, ya taso ya miƙa wa Amira wayar. Cike da kunya ta kai hannu ta karɓa tana yin sallama. Sai da ya amsa mata sallamar sannan ya ce, "Kin zo lafiya?" "Mm," ta faɗa a sanyaye, tana gyaɗa mashi kai kamar yana a gabanta. Cikin kulawa shi kuma ya ce mata, "Ki yi haƙuri, kin zo a lokacin da bana nan, amma insha Allahu zuwa yamma zan dawo. Kina son wani abu ne na biyo maki da shi?" Girgiza kanta ta yi tana cewa, "A dawo lafiya, na gode." Shi ma ya ce, "Na gode," kamin ya kashe kiran. Don baya son daddyn sai ya karɓa ya ci gaba da zolayarsa a gaban amaryarsa. Tana jin ya kashe wayar ta sauke ta a kan kunnuwanta, ta tashi a hankali ta nufi Alhaji Bashir ta miƙa mashi har da ɗan durƙusawa. Karɓa yana yi mata godiya, sannan ta koma gefen Sadiya ta zauna ta sunkuyar da kai. "Hawi, tashi ku raka ta part ɗinta ta huta, sannan ku taya ta gyara kaya." "To Daddy," suka amsa su uku, sannan Hawi ta tashi ta riƙa hannun Amira. Ta ja ta suka nufi matattakala. Da sauri Alhaji Bashir ya dakatar da su da cewa, "Ke madam, a ɗai side ɗin, ba nan ba." ‘Yar ƙaramar dariya suka yi gaba ɗayansu kafin suka juya suka fice, suka bar su su biyu cikin falon. Bayan sun fita, Alhaji Bashir ya kalli Sadiya ya ce, "Ya na ga sun fita baki ce komai ba, ko baki farin ciki da wannan auren?" Murmushi ta saki ta ce, "Ta ya za ka ce haka? Auren yaro na ka ce ba zan yi farin ciki ba? Kawai kaina ne na je na min ciwo, zan je na sha magani." Ta kai ƙarshe tana tashi ta nufi matattakala ta bar shi a nan. Bedroom ɗin da ta shiga da sauri ta rufe ƙofa. Ta ɗauki wayarta kai tsaye Halima ta kira. A kira na ɗai ta ɗauka da sallama ta ce, "Halima, na shiga uku. Shirin da na yi tsawon shekaru yana neman ya warware rana tsaka. Lafiya, me ya faru?" Halima ta tambaye ta. "Halima, aure Alhaji Bashir ya yi wa Afif. Yanzu haka maganar da ake yi matar tana cikin gidan nan. Yanzu idan aka je suka samu yara shi da ita fa? Gashi duk dukiyar Alhaji Bashir a hannunsa za ta koma. Kenan na yi aikin banza," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ki kwantar da hankalinki, ko baki san shirin da kika yi ba. Ina tabbata maki wannan auren ba zai karanta alhamdu ba, zai rabu. Kuma rabuwa ta har abada, ki jira ki gani." Ajiyar zuciya ta sauke ta zauna bakin gadonta ta ce, "Kina gani kuwa zan yi nasara a kansa?" "Tabbas, kar ki manta da abun da Boka Dudu ya tabbatar mana. Kuma maganin da ya baki kina saka mashi?" "Eh, har ma ya ƙare." "To shikenan. Ki jira ki ga aiki da cikawa, ai Boka Dudu ba zai yi aikin banza ba. Da a ce aikinsa baya yi, da har yanzu Balaraba tana zaune a gidan." Dariya Sadiya ta yi ta ce, "Kuma fa haka ne, hankali na duk ya biya tashi a banza. Ai ba naki kaɗai ba, har da ni. Kin ga aiki nake yi, sai an jima." "To shikenan," ta faɗa. Daga nan suka yi sallama ta sauke wayar ta kashe kiran. Ta ajiye wayar saman stool ta tashi ta shiga toilet. Amira kuwa bayan sun baro falon, ɗaya side ɗin suka nufa da ita. Tsarinsa da komai irin na wancan ne, har kayan da ke ciki. Duk colour ɗaya ne. A nan falo Hawi ta zaunar da Amira. Ita ma ta zauna gefenta. "Sister, ya sunanki?" "Amira," ta amsa mata. Da ɗan murmushi a fuskarta. Kallon twins ta yi, ta ce masu, "Ku kai kayanta ɗakin Big Bro." Ba musu suka tashi suka ja akwatinta suka nufi matattakala da shi suka haye. Bayan sun bar wajen, Hawi ke ce mata, "Kina ji, daga gani zan fi ki shekaru gaskiya, don haka ki ɗauke ni tamkar ‘yar uwarki. Kar ki ji tsoron faɗa min abu in dai kina buƙata. Kina ji ko? Yanzu kuma ya kamata ki je ki yi wanka ki canza kaya. Ki zo mu yi ma Big Bro abinci. Baki san shi ba ne, amma shi mutum ne wanda baya da jimirin yunwa. Ko kaɗan." Ta kai ƙarshe tana ‘yar dariya. Murmusawa kawai Amira ta yi, tana sunkuyar da kai ba tare da ta ce komai ba. Saukowa twins suka yi kai tsaye suka nufi ƙofar fita falon suka fice.
Bayan sun fita kuwa, Hawi ta tashi ta raka Amira har part ɗinsu. Dan jiya bayan Jan ya tafi, Daddy ya sa su gyara mashi part ɗin. Suka kuma dawo da kayansa a nan part ɗin. Gwadawa Amira toilet ta yi ta shiga, ita kuma ta shiga buɗe akwatin ɗaya bayan ɗaya. Tana fiddo da kayanta tana jera mata a closet. Closet ɗin babba ne gaskiya, gefensa ga kayan Jan nan a jere. Kowane ta shirya mashi kayansa har da hijabi da underwears, talkami da jaka kuma ta jera su a ƙasa, sannan ta rufe akwatin ta mayar da su gefe. In ta fito sai ta san inda za ta mai da suwa. Daga nan ta zaɓa mata kayan da za ta saka mara nauyi, sannan ta fice daga ɗakin. Jim kaɗan bayan fitarta Amira ta fito, tana sanye da bathrobe pink color. Ko ta kaya saman gado bata kawo komai a ranta ba, ta ɗauka ta saka. Ta saka har da hijabin da ta fiddo mata. Ta buɗe closet ɗin ta ga yadda ta jera mata kayanta, abin ya burge ta sosai har da murmushi ta saki. Ta sunkuya ta ɗauki wasu flat shoes ta saka sannan ta fito. Ƙasa ta sauko inda ta tadda Hawi tana zaune tana jiranta. Ko da ta iso, Hawi ta riƙa hannunta ta ja ta suka shiga kicin. Duk da ita Amira ta iya girki ba kaɗan ba, amma yanzu duk abin da Hawi ta ce ta yi, kawai shi take yi. Bayan sallar la'asar suka kammala, a nan part ɗin ma Hawi ta yi sallah. Daga nan suka juya abincin cikin wasu tsadaddun kuloli masu bala'in kyau. Suka haɗa mashi juice da yake akwai fruit sosai cikin fridge. Suka gyara kicin ɗin kamar ba ya aiki a wajen ba. Sannan suka yi serving ɗin kansu suka dawo falo suka zauna suka ci. Maganar gaskiya, Amira ta saki jiki, suka yi fira sosai har tana bawa Amira labarin wajen aikinta. Ga Hawi akwai son jawo mutum a jiki. Kuma ga shi dama kafin su zo Daddy ya ce ta zauna tare da Amira kuma ta sa ta saki jiki da su sosai kafin zuwan Jan. Hakan zai sa ita kanta ta ji daɗi kuma ta fahimci sun damu da ita. Kuma hakan ba ƙaramin tasiri ya yi ba a kan Amira. Amira ko tana ji a ranta in dai haka suke da kirki to za ta ji daɗin zama da suwa gaskiya. Sai wajen ƙarfe 6 Hawi ta mata sallama don ta bar ta ta huta. Ta koma part ɗinsu ta kwanta. Ƙarfe 7 Jan. Da sallama a bakinsa ya shigo bedroom ɗinsu. Yana sanye da wasu suit sky blue masu mugun kyau. Hannunsa kuwa riƙe yake da wata babbar leda ta shopping. Sai da ya tsaya ya sallah ne da tun wajen 6 zai shigo. Saman bedside drawer ya ajiye ledar hannunsa, ya cire jacket ɗinsa. Ta sama ya ajiye gefen ledar, sannan ya hau bakin gadon ya zauna. A hankali ya baya ya kwanta, ya sa hannu ya rufe fuskarsa, don gaskiya ya yi matuƙar gajiya. Jikinsa duk ciwo yake masa a yanzu. Yana haka Amira ta fito daga cikin toilet tana sanye da wata tsadaddiyar Egyptian gown abaya light blue mai mugun kyau, babu mayafi a kanta. Nan daga kitson da aka yi mata mai kyau, tana riƙe da towel tana goge fuskarta. Ko da ta gan shi kwance ta saki wata tsiririyar ƙara har ta sakin towel ɗin da ke hannunta. Dan ta ji tsoro ba kaɗan ba. "Yi haƙuri, ban san da akwai mutum a ɗakin ba," ya faɗa kafin ya janye hannunsa. Yana tashi zaune daidai lokacin ta sunkuya don ta ɗauki tawul ɗin da ya faɗi a ƙasa. Kafin ta ɗago kai suka haɗa idanuwa. Sai da gabanta ya faɗi da idanuwanta suka sauka cikin nashi. Dan gani take yi kawai a mafarki take. A ce duk mazajen da ke faɗin duniyar nan gaba ɗaya dole sai fuskar wannan za ta gani? Kuma a matsayin mijinta? Shi kuma duk ya biya susuce, ya kalli bakin ƙofar ya kamar akwai mutum a wajen. Sannan ya juyo ya kalle ta tun daga sama har ƙasa sannan ya ce, "Ke ce dama yarinyar Uncle Ibrahim?" Kaɗa mashi kai ta yi a hankali alamun e, washe baki ya yi kamar an aiko mashi da saƙon kujerar Makka ya ce, "Oh my God, my wife, you are my wife." Ƙare mashi kallo ta yi da kyau kafin ta harare shi. Ta juya ta koma cikin toilet ɗin. Shi ko tsabar farin ciki tashi ya yi ya ruga da gudu ya fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye site ɗin shi ya baro ya nufi part ɗin Daddy. A falo ya tarar da ‘yan uwansa tare da Sadiya. Cak ya tsaya. Babu ko sallama ya ce, "Mommy, ina Daddy yake?" "Yana can a ofishinsa da ke cikin gidan nan. Me ya faru?" Ta tambaye shi cike da damuwa. Bai amsa mata ba ya nufi corridor da sauri. Ya shiga ofishin Alhaji Bashir. Ya gan shi zaune saman kujerar ofishinsa. Yana sanye da jallabiya white color, da alamu yanzu ya dawo masallaci. Da sauri ya nufe shi ya rungume shi yana faɗin, "Daddy. Na yi matuƙar farin ciki a yau ba ɗan kaɗan ba, na gode." Cikin ruɗu Alhaji Bashir ya saki murmushi ya ce, "Afif, lafiya? Irin wannan runguma haka, me ya faru?" Sakin shi yayi ya ce, "Daddy, da gaske yarinyar nan ce matata, yarinyar Uncle Ibrahim?"
'Yar ƙaramar dariya Alhaji Bashir ya yi ya ce, "Eh, ita ce, me ya faru?" Wani irin tsalle ya yi kamar wani ƙaramin yaro kafin ya dawo ya faɗa jikin Alhaji Bashir. Yana cewa, "Daddy, ita ce yarinyar da na haɗu da ita a Nijar har na ce maka ina son ta. Sunanta Amira ko?" "Eh, haka ne. Amma da ka faɗa min tun da wuri ita ce, da tun lokacin da ka dawo za a yi auren. Daddy, ni kaina ban san cewa ita ce yarinyar uncle ba. Sai yanzu da na shiga ɗakina na ga ita ce. Kar ka so ka ga yadda zuciyata ta harba kawar za ta faso ƙirjina ta fito dan farin ciki." Ya faɗa haka cike da zumuɗi, dariya kawai Alhaji Bashir ya yi yana kallonsa. Sai ka ce wani mahaukaci, ko sallama bai yi mashi ba, ya fice abinsa. Kamar ya saka fuka-fuki ya tashi sama. Haka yake tafiya kai tsaye side ɗinsu ya koma. Ya wuce bedroom ɗinsu ya shiga yana sallama. Yana shiga ya isko ta saman dadduma tana sallah. Closet ya nufa ya ɗauki jallabiya blue da boxer sannan ya shiga toilet. Wanka ya yi, ya yi arwalla sannan ya fito sanye da jallabiyar. Yana fitowa ya gabata nan daddumar da ta tashi ya hau ya yi sallar isha da yake har lokacin ta yayi. Bayan ya kammala ya sauko da kansa. A falon ƙasa nan ya tadda ta zaune tana kallon TV. Ta zura wa TV ido duk da tana a kashe. Bai ce mata komai ba ya tako gabanta ya tsaya a hankali ya yi ƙasa ya zauna. Irin zaman cin tuwo, sai da ta ɗan firgita ta jaye kafafuwanta tana kallon sa. Cike da tsoro ta ce, "Me kake yi haka?" Ya ce, "My princess, kallon ki kawai nake son yi. Wai kin san tun haɗuwar mu ta farko na kamu da son ki. Wallahi kullum idan na kwanta ina yawan yin mafarkin ki. Gashi a lokacin ko sunan ki ban sani ba. Yanzu gashi an kawo min ki a matsayin matata. Baki san irin farin cikin da nake ciki ba a yau." Ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Ƙare mashi kallo ta yi da kyau. Cikin ranta take cewa anya ba mahaukaci aka aura mata ba, ko kuma ya haukace ne ba sani ba. Ganin kallon da yake mata, sai ya ɓalle da dariya. Miƙewa tsaye ya zauna gefenta cikin sanyin murya ya ce, "Ban haukace ba, kawai daɗin ganin ki ne ya sa na haukace, my princess." Maganarsa ta so ta bata dariya amma ta danne. Ta ce, "Ka taɓa ganin an so mutum a lokaci ɗaya, my princess? Ni kaina ban san hakan ya faru ba. Kina nufin ki ce baki taɓa jin hakan a ranki ba? Ko da akan wani?" Girgiza mashi kai kawai ta yi tana cewa, "Ko kusa, ban ma san menene soyayya ba. Dan ban taɓa yin saurayi ba ko a school. Ban taɓa ba soyayya gurbi a rayuwata ba, saboda duk tunanina wannan duk ƙarya ne. Amma ni soyayyar da nake maki gaskiya ce, my princess. Za ki iya zuwa ki tambayi Daddy tun kafin a haɗa mu aure. Na faɗa mashi ina son ki, kuma zan so na aure ki, amma ban san ya zan kwatanta maki ba don ki gane. Amma wallahi ina mutuwar son ki, my princess." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Mu je ka ci abinci, na san kana jin yunwa." Da sauri ya miƙe ya bi bayanta. Suka zauna a dining table ta yi serving ɗinsa, sannan ita ma ta yi serving ɗin kanta. Ta zauna ta fara ci kanta a sunkuye. Tsayawa ya yi kawai yana kallonta kamar zai cinye ta. Cikin ranta kamar ta san yana kallonta ba tare da ta ɗago ba, ta ce, "Sai abincin ya yi sanyi kana kallona, yi haƙuri to, ƙarshe kar ka cinye ni." Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan YouTube channel namu mai suna Asrar TV. Na gode sosai daga ɗan uwanku Asra. Bye bye.